الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, ‘yan uwa masu sauraro, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja da muke gabatar da karatun An-Nahwul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya, juz'i na biyu, da muke cikin wannan darasi na ismul ishara. Ismul ishara. Ismul ishara shine suna na nuni, da ka nuna mutum, haza ko hazihi, haza fulanun. Alqawaid. Asma'ul ishara asma'un tadullu ala mu'ayyanin musharin ilai. Sunayen ishara sunaye ne da suke nuni akan mutum mu'ayyani ko kuma abu mu'ayyani wanda za ka yi nuni gare shi. Asma'ul ishara hiya, sunayen ishara su ne za, zihi, zani, tani, ula'i. Ita wannan ha da ake sakawa kamin za a ce haza, malamai sun ce littanbihi ce. Ha, kaman ka ce dibo, za wannan, haza kalli wannan, haza dibi wannan, ha zihi. Don haka ita haɗin ko babu ta, to su waɗannan za su yi aiki. Ka ce za kana nufin haza, zihi kana nufin hazihi, zani kana nufin hazani, tani kana nufin hatani, ula'i kana nufin ha'ula'i. To shine ba da ma'anar kowanne ce. Shi za ana amfani da shi lil mufradil muzakkar, ga mufradi kuma namiji, kuma ko mai hankali ko wanda ba mai hankali ba, ana amfani da shi. Zihi shi ma lil mufradatil mu'annasa, ga wato mace ɗaya, ko abu mai hankali ne ko ba mai hankali ba. Lil musannal muzakkar, ga shi zani ana amfani da shi ga musanna, mutane biyu mata, ko kuma watan mutane biyu maza, masu hankali ko marasa hankali. Lil musannal mu'annas. Afwan, nan da nace zani ana amfani da shi ga mutum biyu maza, shi kuma tani ana amfani da shi ga mutum biyu mata. Ula'i shi kuma li jam'il uqala'i min zukur, ga taron masu hankali, waton na maza ko mata. Ismul ishara, sunan ishara lil musannal muzakkar, na mutum biyu maza, awul mu'annas, ko mutum biyu mata. So yau amalu, ana mu'amala da shi mu'amalatal musanna, irin mu'amalar tasniya wajen li'irabi. Mun san tasniya ana mata raf'a da alif, a yi mata nasba da ya'un, a yi mata jarra da ya'un. So haka su ma wurin li'irabin su, in suka faɗa gidan raf'a za a yi musu raf'a da alif. In suka faɗa gidan nasba za a musu nasba da ya'un. In suka faɗa gidan jarra za a musu jarra da ya'un, kamar dai yadda aka san li'irabin musanna. Fa gashi nan ma fa yakunu bil alifi fi halatin raf'i, sai zan da raf'a da alif ne za a yi musu raf'a. Wa bil ya'i fi halatayn nasbi wal jarri, sai a yi amfani da ya, amfani da ya'un a halin nasba da halin jarra. Misali, ka ce ja'a hazani, hazani nan gidan raf'a yake saboda fa'ili ne. Ka ce ra'aitu hazaini, hazaini gidan jarra yake, a gidan nasba yake saboda maf'ulu bihi ne.
Shi aka ce marartu bi hazaini, hazaini gidan jarra yake saboda ismun majrurun ne bi wajen harfi jarri. Al'amsila misali, za rajulun sharifun, wannan mutum ne mai girma ko maɗaukaki. Hadha kitabun nafi'un, wani littafi ne mai amfani. Zihi imra'atun tatani bi auladiha, wannan mace ce tana kula da yaranta. Hazihi hujratun wasi'a, wannan ɗaki ne mai faɗi. Zani wildani muhazzabani, waɗannan yara biyu ne masu tarbiyya. Inna hazaini fa'idani, haƙiƙa waɗannan biyu sun yi nasara. Tani waradatani mufattahatani, waɗannan biyu furanni ne wanda suka buɗe. Inna hataini bintani muɗiyatani, haƙiƙa waɗannan biyu ‘ya'ya biyu ne mata masu biyayya. Ula'i tujjarun sadiqun, waɗancan ‘yan kasuwa ne masu gaskiya. Ha'ula'i sunna'un mahirun, waɗannan ma'aikata ne ko maƙera ƙwararru. Ula'i banatun nazifatun, waɗancan mata ne masu tsafta. Ha'ula'i tilmizatun latifatun, waɗannan ɗalibai mata ne masu sanyin hali ko masu kyakkyawan hali. Kaga idan muka dawo za da haza, zihi da hazihi, zani da hazaini, dukansu asma'ul ishara ne. Hakanan tani da hataini, ula'i da ha'ula'i, ula'i, ha'ula'i, dukansu wannan asma'ul ishara ne. Can farko ya faɗa mana ma'anoninsu. To sai na nukuɗa ta biyu da nake son in ɗan yi bayani a kanta, shine ɓangaren li'irabi, inda ya ce ana mu'amala da musanna na maza da na mata da li'irabi irin mu'amalar wato musanna, ainihin musanna da muka sani. Yanzu nan ya ce za, haza, hazihi, hazihi, zani. So duka wannan suna bagiran mubtada ne. So tunda mubtada ne, dama ana mai raf'a da alif an sani. In musanna ne ana mai raf'a da alif. To nan da ya ce za mubtada ne, da haka marfu'un ne bil alif. Haka nan nan haza, haka nan nan wannan ba da wannan ba saboda afwan, muna maganar musanna, wannan kuma mufradi ne. Gashi nan dai zani mubtada ne, da haka ya raf'a da alif. Nan da aka ce hazaini mubtada ne, sai ya yi nasba don sunan inna ne. An san sunan inna yana yin nasba. To meye ne alamar nasba? Shine ya'un. Aka ce inna harfu taukidin wa nasbin. Hazaini ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi aliya li'annahu musanna. Fa'izani shine labarin inna, shi kuma marfu'un bil alif ne. Haka nan da aka ce tani, shi ma mubtada ne, ya yi raf'a da alif. Na aka ce inna hataini, kaga inna tana buƙatar suna da labari. To hataini ɗin shine sunan inna, an san sunan inna mansubun ne. Alamar nasbansa shine ya'un li'annahu musanna. Ta wannan kenan.